'Yan siyasar ƙasar Nijar dai sun dage wajen ganin cewa dole sai Janaral Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin, wanda suka bayyana cewa ya ɗebi wa'adin shekara 3 ne wanda zai kasance a kan kujerar ta mulkin ƙasar Nijar. To amma yanzu ya ɗebi shekara 1 da kusan rabi a kan mulkin ƙasar Nijar ɗin. Don haka suna mai addu'a da fatan cewar ya miƙa kujerar ga 'yan siyasa wajen ganin cewa an tafi da an ci gaba da tafi da mulkin ƙasar Nijar ɗin kamar yadda aka saba a baya. Wanda suka tabbatar da cewa hakikanin gaskiya a yanzu haka idan ya ci gaba da tafi da wannan kujera akwai babban ƙalubale wanda ya hana jam'iyyun siyasa su abin da ya dace. Wanda a yanzu haka Janaral Tchiani shi kuma ba a ji ta bakinsa ba, wanda har yanzu ba a ji ya ce komai ba, sai dai waɗansu mutane masu goyon bayansa suna cewa addu'o'i ne suke amsuwa da suke ta tona wa kansa asiri a dangane da waɗanda ba sa son ci gaba da mulkin Tchianin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers, haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika babban ƙalubale ne yake fuskantar shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin General Abdurrahman Tchiani, wajen inda aka dage ake so sai an ga an raba shi da gwamnatinsa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda a daidai wannan lokaci shi kuwa yake ganin cewa yanzu ne fara lokacin da ya fara gyara al'ummar ƙasar Nijar tare da gyara masu dukkanin irin matsalolinsu da suke damunsu. Wanda daga ɓangaren al'ummar ƙasar Nijar kuwa su sun ce ko da zaɓe za a ce Abdurrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin mutanen da za su fito zaɓe fa shi za su ƙara zaɓa, domin kuwa sun ga yau ta fi jiya, ta fi jiya komai da komai. A don haka babu abin da zai sa su ƙara komawa cikin zaɓe, wanda suka tabbatar da cewa sojan ya yi masa abin da 'yan siyasar ba su yi masa ba. Idan dai har akwai wani abu da Abdurrahman Tchiani zai buƙata, to ya buƙata, ko ma menene za su yi masa a dangane da ci gaba da ci gaban mulkinsa, wanda a yanzu haka ba sa da na sani a dangane da wannan nasara da shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ci, wato dai Abdurrahman Tchiani, ta wajen ƙara ƙwace wannan mulki da ya a hannun farar hula a cikin ƙasar Nijar ɗin. Babu lokacin saukarsa. Sun ƙalubalanci waɗannan masu son ganin cewa Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa. Masu mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa.